أعوذ بالله من الشيطان رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ba manta ba, mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ba manta ba, mun kwana cikin shekara ta 9 ta hijira. Mun faɗi babban yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan shekara, shine yaƙin Tabuka, kuma shine yaƙinsa na ƙarshe alaihi salatu wassalam. Mun faɗi irin gudunmawa wanda Sayyidina Usman ya bayar a yaƙin, kamar yadda ya zo cikin littafin malamin, wato Tarihul Hawadis wal Ahwal an-Nabawiyya. So manzala sallallahu alaihi wasallama a hanya yana tafiya, ya zo ta garin Samudawa. Da farko tukunna mun faɗi yadda aka tara kuɗin taimako na tafiya jihadi. Mun faɗi sai na Usman ya kawo raƙuma da dawakai sun kai guda 1000, sannan kowane da sirrinsa da kuɗi kuma dinari 1000. Sannan annabi ya masa addu'a, Allah marda an Usmana fa inni an radin, Allah ka yadda da Usman, Allah ni na yadda da shi. Yace ma dara Usmana ma fa'ala ba'd yau, da yau duk abin da Usman ya ba zai cuce shi ba. Kamar dama ya san nan gaba ƙarshen rayuwar Usman za a zarge shi da abubuwa da dama, wayansu zarge shi da son kai ko naɗa danginsa a mulki ko kuma wayansu zargi marasa tushe. To aje ma ko suna da tushen, suna da makama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dara Usmana ma fa'ala ba'da yawm, abin da Usman ya bayan yau ba zai cuce shi ba, radiyallahu ta'ala an. Sannan yace summa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadda bil jadd fa darba mu'askarahu ala saniyatil wada wa abu ma'ul muslimuna fa kana adaduhum 70,000 wa qila 30,000 wa takhallafa Abdullah ibn Ubay wa man ma'ahu jubunan wa nifaqan wa dakhlan. Yace manzala sallallahu alaihi wasallama ya kafa sansanin sojojinsa a bayan garin Madina, inda sojoji ke zuwa su taru a nan saniyatul wada, daidai ta inda ya shigo garin Madina kenan. Sala albadru alaina min saniyatul wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal mab'uth fina jita bil amri al muta'i jita sharrafta al madina marhaban ya khayra da'i. To anan saniyatul wada anan ya kafa sansanin sojoji. Musulmai suka shirya tare da shi alaihi salatu wassalam suka fito. An ce adadin su ya kai mutum 70,000, wasu malamai suka ce 30,000. Ala ai halin sojoji sun fito da yawa a shekaran, gashi akwai kunci, akwai amfanin gona bai kyau sosai ba shekarar, ga kuma tafiyar da nisa, kamar yadda suratul Tauba take faɗi, tana zargin munafukai wajen daƙirewa da ƙin tafiya. Allah yana cewa law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa. Da tafiya ce kusa kusa, kuma inda za a tafi sun san inda aka nufa ga abin da za a samu, to da sun bi ka, amma gani suke inda za a jin ya musu nisa, can ƙasar Rome. To wannan kenan. Yace Abdullahi dan Ubay yana cikin wanda suka zauna a gida da waɗanda suke tare da shi munafukai, saboda ragwantaka, jubnan wani faƙan da kuma munafinci. To yace wa fi nazala suratu Bara wa samma Ibnu Abbas al-Fadiha. A kansu ne suratu Tauba ta sauka, sahabbai sukan kira ta suratu Bara. Ibnu Abbas yakan ce antum tusammuna tauba wa nahnu nusammiha al-fadiha.
Li'annaha lam tazal taqulu wa minhum wa minhum wa minhum hatta dhananna annaha lan tatruk ahadan, aw kama qala ibn azam ma'ana. Yana ce almajiransa, ku kuna kiran wannan suran suratul tauba, amma mu a wurin mu sunan tonon sili da muke ce mata, ba suran tuba ba, domin bata gushe ba, ba Allah bai gushe ba a cikin cewa wa minhum man yalmizuka wa minhum man ahada Allah wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa minhum wa minhum. Duk lokacin da tace wa minhum a tsorace muke, wallahi sai da muka ɗauka surar ba ta ƙare ba sai ta ambace mu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, kowa da gidansa da unguwarsa da inda yake zaune, saboda tonon silili. To wannan sai ya zama firgitarwa. Kaga surar ta fara da mushrikai ne, bara'atun minallahi wa rasuli ila alladhina ahadtu minal mushrikin. Shi yasa ko bismillah ba ta da shi, saboda sura ce ta jalala, ta zo da yanke da takobi da kuma yanke duk wasu alƙawura da arna da aka yi a baya, yi ba musu iya lokaci wata 4, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mujizillahi wa anna la muzil kafirin. Da ta gama ta faɗi Yahudu da Nasara, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin hum sagirun. Da ta faɗi wannan sai zama wannan ya ba da dama, wato ya ba da dama cewa, ya ba da dama cewa wato an yi duwamsa, ya haɗa da Yahud da Nasara bayan mushrikai. Da ta gama faɗinsu sai ta shiga cikin munafukai. Da ta gama faɗin Bani Isra'ila, ta faɗi Yahud, ta faɗi Nasara, yuriduna wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa subhanahu amma yushrikuna. Da ta shiga inna kasira min al-ahbari war ruhbani, duk da Yahudu ne da Nasara. Da ta gama wannan sumunin, ƙarshen sumunin sai ta shiga cikin maganar munafukai. Cikin al'ummar musulmai za ta ware munafukai daban, sannan a zo sauran musulmai. Ta ce alladhina amanu ma lakum idza qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Kaga duka al'ummar musulmi, musulman su da munafukan su, wato mu'minai da munafukai duka ta duba ta musu wannan tambaya dan a ware munafikan. Illa tanfi illa cewa illa tanfiru yu'azzibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum la tadruna shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Illa tansuru faqad nasarahu Allah, har zuwa ƙarshe. So nan ne ta fara ware cewa afallahu an kalima azinta lahum, an fara da wato farko farkon wa minhum din kenan, hatta ya tabanna laka ladin sadaqu ta'lamal kadibi. Da ƙare ba an yi magana kan munafi walau aradul khuruj al adul udda, a ciki aka yi magana mai tsawo, law kana ardan qariban wa safaran qasidan walakin kai Allah da yasan, aka yi ta magana su dai. To da aka zo cikin mu'min ana wa minhum wa minhum wa minhum, duk suna tsorace, suka ci hankalinsu bai kwanta ba sai da suka ji surar ta zo ƙarshe. Kowa ya rozana ya ɗauka za a faɗi sunansa, har wanda ba su biyo ba su gani ba sun razana. Kuma yana cikin sifan imani mutum ya riƙa tsoron shi munafiki ne, alaman cewa watakila Allah ya rubuta masa imani. Dukkan sahabbai kowa ya rasu da tsoron Allah da ya saba cikin munafukan nan, ba kuma dan shi munafikin ba ne, firgici kawai da yi wa kai muhasaba, yi wa kai hisabi akai akai. Sai na Umaru radiyallahu ta'ala anhu ya taɓa tambayan Huzaifatul Yamani, sahibu sirri Rasulullah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa dukkan munafukai maza da mata. Yace ni kan Huzaifa ka gaya mu wannan munafukan mana, ce ranka da asirin manzo Allah kace so in gaya ma? Yace a to ba to ya haƙuri, amma dai ina ce bana cikin su. Ta subhanallah. To daga nan idan wani ya rasu a cikin musulmi, aka zo aka kira sarkin musulmi Umar ya mar sallah, sai ya ja hannun Huzaifa ce zo ka raka ni. In Huzaifa ya ƙwace hannunsa to ya san munafiki ne, shi ma ba zai mar sallah ba, saboda wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. To wannan kenan.
A ƙarshe dai yaƙin da aka je yawa, Ibn Abbas ya ce qala ma zalat taqulu wa minhum wa minhum hatta zannu annahu lam yabqa ahadun minhum illa zikra fiha. Wallahi surar bata gushe ba, Allah na cewa wa minhum wa minhum, sai da sahabbai suka ɗauka ba za a ƙari surar ba, kowane mutum da sai an faɗe shi da laifinsa da yake aikata a ɓoye. Don su ma duk wanda wa minhum inda aka faɗi din a ɓoye suke yin laifin. Daga manyan mi suka fi sadaqati ne, kaga a ɓoye ne. Man ahadallah, daga su sai Allah ne suka yi alƙawari. Yuzunan nabi a ɓoye suke yi izaya, to da sauransu. Yace wata kallafa akharuna la min nifaqin, wata kallafa akharuna la an nifaqin wa ribatin bal ikhladan ila dhilli wa kaslan wa hum alladhina taba Allahu alaihim. Yace a cikin su akwai wanda ya zauna bai je yaki ba, ba dan munafinci ba, ba dan shakka ba, a'a, sai dai dan son zaman gida a inuwa kar a fita rana da kuma kasala. Su ne waɗanda Allah faɗi laqad taballahu ala nabi wal muhajirina. A ƙarshe hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Kabu dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ɗansa Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik ya rawaita wurinsa, wanda wa kana qa'ida bihi inda ma amiya, lokacin da baban ya tsufa ya rasa idanunsa, shi Abdurrahman ɗin ko Abdullahi shi ne jagoransa wanda yake masa ɗan jagora. Ya rawaita hadisi mai tsaukan wala salasatul ladina khulifu. Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban, ya kawo shi a kitabul jihad, ya kawo shi a kitabul tafsir wajen fassara ayat cikin suratul Tauba, wala salasatu ladina khulifu, da sauran wurare dai da dama. Muslim ma ya kawo shi. To wannan a taƙaice ya faɗi cewa da aka zo yaƙin shi Abdullahi, shi Ka'ab ya ce manzala sassa bai taɓa zuwa yaƙi ba sai ya yi tauriya, sai ya yi wa ma nawa ga zatan illa warraha bi ghairiha. In yayi yanzu wani yaƙi sai ya mata tauriya, sai ya ɓoye ta da wata wani yaƙin daban, saboda munafukai da suke wurin a fadarsa da sun ji za su je su gaya wa kafirai abokansu, sai a ji a tare sahabbai a hanya a cutar da su. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya mana rashin kasala na ƙwaƙwalwa, ya koya mana rashin kasala na gaɓoɓi. Kaga shi ya wuce haka, amma dan ya koya mana da barbari, wato ya koya shugabanni da gwamnatoci yadda ake kauce abokan gaba in za su kai hari wa mutane, sai a yi tadlili, wato wanda har yanzu gwamnatocin duniya suna amfani da wannan dabara, sai a tura wato information wanda yake misleading information dan a yi misleading makiya. Wato wannan kenan, saboda me? Saboda shi ma dabaran yaƙi ne. Anyway, ya ce amma wannan da yake da nisa sai ya gaya musu, ya ce Banul Asfar za mu je. To a ciki aka yi abin da aka yi, wanda suka tafi. Kabu ya ce to ni dai na ga kaman ina da shiri, na ga ban taɓa mallaka abin hawa guda biyu ba sai wannan shekara, da aka sai na ga kaman ban da buƙatan wani damuwa, sai na yi zamana ina ta jira jama'a na ta shiryawa, ni ina zaune ban shirya komai ba, yau zan shirya, gobe zan shirya, jibi, har dai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Ƙarshe na jari ya kama hanya, nace subhanallahi, ba komai, ko gobe na tashi zan tadda su, ina ganin kamar abin da sauƙi. Ban an kare ba sai na waiga na ga ba wanda ya rage a Madina daga waɗanda Allah illa man a'azarahumullahu fi kitabihi. Har yana cewa wa kana almuslimuna yawma idhin kufrun la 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 la, ya ce la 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 yahfazuhum ko la la yusihim kitabun hafiz aw kama qala. Yace lokacin musulmai suna da yawa, ba wani littafi mai haddace sunaye da zai iya rubuce su duka. Shine da muke maganan sama da 70,000 ko 30,000 wanda suka fita su yaƙi. To shine a taƙaice ya ce zan fita, zan fita gobe zan yi na wai ga na gaba wanda ya rige daga wanda Allah ya uzuri.
Laysa ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, ko laysa ala al-a'ma harajun wala ala a'raj harajun wala ala al-marid haraj. Su kaɗai suka rage. Daga su sai kuma wanda ake tuhuma da munafinci, su kaɗai suka rage. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban an kare ba kawai sai ni an ce an fara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana hanya. Hankali na ya tashi. Ashe a can din ma ya ta tambayar labari, ina wane? Sai a ce ai bai zo bai. Ce ku rabu da shi, in akwai alkhairi tare da shi Allah zai kawo muku shi, in ko babu alkhairi tare da shi to Allah ya isar muku ma, gara ma da Allah bai sa bai zo ba. Da ya ce ina Ka'abu Malik, sai wani ce yana can mana, yana wato abubuwansa na dukiya ya tsaye da shi, da abubuwansa na da iyalansa da neman abin nan inuwa da gudun wala shi ya tsaye da shi. Ya ce sai wani ya ce ka bisa makulta, abin da ka faɗa yayin muni, wallahi ya Rasulullah mun san shi a matsayin mutumin kirki. Shikenan a taƙaice dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Yace da ya dawo kowa zai na ba da uzuri, munafikai kowa zai ce shagalatna amwaluna wa ahluna, ya baɗi dai wani uzuri kowane iri, Annabi ya nema masa gafara wurin Allah. Kowa zai nemi uzuri, Annabi ya nema masa gafara wurin Allah. A ƙarshe ni da na zo, ya ce da ya ɗaga kai ya gani, tabassama tabassumal migdab, ya yi murmushi, amma murmushin irin na gane akwai fushi a murmushin. Ko mugdab, irin murmushin wanda aka fusata. To da na gani, da na ƙara su sai ce me tsaye da aka? Nace ya Rasulullahi, wallahi da duniya ta haɗa ni da kai, ni mutum ne mai hikiman magana, da na san ƙaryar da zan maka yadda da ni, amma da yake Allah ne haɗa ni da kai ba duniya ba, ba zan ma ƙarya yanzu ka ji daɗi ka yadda da ni ka nema mun gafara, daga ba Allah ya tona mu asiri ya saukar maka da wahayi ya gaya maka ainihin gaskiya, Allah ya fishi da ni kai ma ka fishi da ni na zama la'anan ne ba. Na gwammaci in gaya ma gaskiya yanzu, in ya so ka yi fishi da ni in tuba wa Allah, Allah ya yafe mun, kai ma daga baya ka yafe mun. Wallahi ba abin da yana ni zuwa yaƙin nan ban da kasala, ban ma taɓa mallaka abin hawa guda biyu ba sai bana. Sai ce to shikenan zauna a nan gefe. To akwai ɗan uwa, akwai ƴan uwa na guda biyu, ba ƴan uwa na jini ba, wato musulmai lansarawa su ma, akwai Muraratu ibn Rabi, akwai Hilal ibn Umayyata. Su ma suka zo suka faɗi magana iri ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan daga yau kar kowa ya ƙara magana da su, kar kowa ya ƙara wata mu'amala da su, kar kowa ya ƙara ce musu uffan. Muka tashi cikin tashin hankali muka tafi gida. Yace da na je gida don ya ce shine a wata ruwa yana cewa shine ma zuwa ƙarshe. Yace da ya dawo gida sai dangi suka ji masa ca, kaga wawa mutane suna zuwa suna neman gafara, suna yi wa Annabi ƙarya ya nema musu gafara, daga baya ma Allah ya yafe musu, Allah mai gafara ne. Kai da yake wawa ne wai ka je ka faɗi gaskiya, gashi ka jawo kanka, Annabi ya ce kar kowa ya ƙara hulɗa da kai, ba ga irin ta ba. Yace suka zuga ni fa na fara tunanin ko dai zan je in warware magana na ɗazu ne. Yace sai kuma na tambaya nace shin wai wannan maganar kan ni kaɗai na faɗi irin wannan? Aka ce a ba kai kaɗai ba ne. Akwai wa aka suka faɗi mutum biyu na kirki, su ne Hilalun Umayyata da Muraratu bin Rabi'a. Sai nace to alhamdulillah. To su kan tun da aka faɗi maganar kowa ya je ta da gida sai kuka yake ba ya iya fitowa. Ni kuma ni ne ƙaramin cikin su a shekaru, kuma na fi su jarumta. Zan kutsa ba a magana da ni, in shigo masallaci in shiga sahun gaba. Kuntu usariqur nabiyya sallallahu alaihi wasallam an-nazara. Yace na kasance ina satan kallon fiskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in gani ko zai dan gani ya murmushi, yana gani na sai in ga ɗauke kai sallallahu alaihi wasallam, hankali na ya tashi. Musulmi ko ba mai mun magana. Muna cikin haka. Yace wata rana da abin ya ishe ni, na shiga gidan yan uwana, yan baffani na, ina zuwa suna hira suka yi shiru. Nace dan Allah kuna mun tuhuman munafinci? Suka ce kai ba fa maganar munafinci ko rashin munafinci ba, Annabi ya ce kar mu ƙara magana daga sallallahu alaihi wasallam, in ba shi ya ce mu canza ba wallahi ba za mu canza ba, ruwanmu da imani ka ko rashin munafincin ka. Saboda tsananin biyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan suka tafi, ake na tafi. A ƙarshe sai na je ina kasuwa wata ran, sai na ga wani falke, wato wanda da yawansu a ce musu fatake, Guda iya ce masa falke, irin matafi daga wata ƙasa, yana yawo a kasuwa, jama'a wane ne Ka'ab ibn Malik a garin nan? Sai mutane suna nuna masa ni da baki ba na san hulɗa dai. Shikenan sai ya ƙaraso, sai ɗauko takarda cikin kayansa sai ya jefa mu. Sai na ɗau takarda, ina buɗe sai na ga takarda daga sarki cikin sarakunan arna, yana cewa mun ji rashin mutuncin da mai gidanka ya maka, ya ce a daina magana da kai, ya wulaƙanta ka da yake bai san darajar mawaƙa ba, ka ƙaura ka dawo nan ƙasata, ni na san matsayin da na ajiye maka a gwamnati, na ajiye maka babban matsayi a cikin gwamnati na, wa cikin daulata. Yace da na kanta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaga wani sabon bala'in kuma. Na je na samu murhun wuta, na je na jefa takardar nan na ƙona ta. Yace daga nan da aka kwana 40 ana wannan yanayi marar daɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko mana ce kowa ya sallami iyalinsa ta tafi gidan iyayenta. Muka turo muka ce za mu sake su ne, ce a banda saki, a sallame su kawai. A nan ne matan Hilal ibn Umayya ta zo ta ce ya Rasulullahi, wallahi Hilal in na tafi na bar shi zai mutu, saboda abinci ma sai na rarrashe shi da kyar nake bashi ya ci, yanzu wallahi in na tafi na bar shi wannan yanayin ba lalle ya rayu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an yadda ki zauna da shi, ki riƙa bashi abinci amma banda mu'amala aure. Ta ce ya Rasulullahi, ina ma hankalin zai je kan wannan, ai tun da aka wannan magana banda kuka ba abin da yake. To shi ke ni ma sai wani suka ban shawara, ko kai ma zaka tura matarka ta je ta nemi izinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta riƙa kulawa da kai, ta zauna a gida. Ya ce wa? Ya ce wallahi ba ni yanzu dai na san halin da nake ciki, amma in na tura ban san ko me zai faru ba, da aka ku bar ni haka. Matan suka tafi gida. Da aka cika kwana 50 daidai, ya ce ran da kwana 50 suka cika da asubahin fari, ina kan sauran gidana ina nafila, kawai sai na ji wani mahayin doki a guje ya ɗaga murya ce ya Ka'ab ibn Malik, abshir faqad taballahu alaik. Yace sai na ɗaga murya ce ya Ka'ab ibn Malik, albishir Allah. Yace ina jin sunana kan ya ce Allah ya fi mun ma, na faɗi ne sujjadan godiya, saboda na san in ba annabi ne ya ce alaihi salatu wassalam ayi mu'amala da ni, wani bai isa ya kira sunana a garin nan ba tunda an sa doka. Ta haka maza maza sai ne sujjadan godiya, ya ƙara su ya zo ya mun albishi, na ji daɗi, na rasa me zan bashi tukuici. A lokacin riguna guda biyu na mallaka a duniya gaba ɗaya, kuma rigunan ga su a jikina duka biyu, sai na cire ɗaya na bashi tukuici. Na taso muka tafi masallaci, yace ina zuwa na sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune, sahabban sa na kewaye da shi, muhajirai da ansar. Yace a cikin su ba wanda ya miƙo zo ya kama hannuna ya taya ni murna sai Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu. Yace ba zan manta wala an sa hali Talha, wallahi ba zan manta abin da Talha ya mun ba. Ina ƙara so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe cikin murmushi, yace albishirinka yau wata rana ce da ta zo maka a duniya tun ran da uwarka ta haife ka, baka taɓa samun ran da Allah ya girmama ka ya darjanta ka mai ran da ta kai maka yau ba. Na ji daɗi, na rasa da zan gode wa Allah. Na ce ya Rasulullahi, inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulih. Yace ya Rasulullah, yana daga cikin tubata na gaskiya ya zama yau duk abin da na mallaka yau ɗin nan, duk duniyan nan abin da na mallaka na tuɓu gabarin sa na ba Allah da manzon sa sadaka. Komai. Ba don komai ba saboda ya zama da gaske tuban na hazuci. Wato godiya wa Allah ne wannan kan tubana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alaika ba'da malik. Yace ka adana wani sashi na dukiyanka wanda zaka sadakar din a ciki. Yace to gona ta ta wurin ka ya Rasulullahi, ita na ba da ita. Yace to ita din kuma ka raba ta akan ƴaƴan ya sauko da tubansu. Yace laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari wallazina tabauhu fi sa'ati al usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa ala thalathati allazina khulifu وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رهبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sadaqallahu alazim. Wannan ayoyi sun sauka a dalilin wannan bayin Allah ne. Allah da yake yana so ya musu kyauta tuba ta dindindin har abada, sai ya fara da annabin da baya zunubi kwata kwata. Ya ce Allah ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma bai zunubi. Wal muhajirin da muhajirai, wal ansari da lansaru, allazina tabawu, wanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam fi sa'atil usrati, a yanayi na wahala na tsananin kunci na yaƙin Tabuka, min badi ma kada tazigu qulubu fariqin. Shi za ki kira sojojin jeshul usra, saboda Alqur'ani ya ce fi sa'atil usrati, yanayi mai wahala, wato sojojin da suka tafi yaƙi cikin wahala. Min badi bayan saura kiris zukatan waɗansu su zame, saboda lokacin da suke tafiya wurin yaƙin in sun taka dutse sai kafa ta tsage saboda sai jini, sai mutum ya ce a yanzu wannan da annabin Allah muke tafi kuma Allah ya mana haka. To shine min badi ma ka ta zigu qulubu fariqin, su ma Allah ya ce Allah ya yafe wannan tunani tare da zukatan sun kusa zame, Allah ya yafe. Sun mata ba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Allah wato shine mai karɓan tuba, mai jin kai subhanahu wata'ala. To anan saboda hikima irin na Allah kuma ya nuna babu nadama a cikin faɗin gaskiya da suka yi, ba kawai yafe musu ya ba, sai ce ya ladina mun ittaqullah, ya ku mu'mine da suka samu zuwa yaƙin nan, ku ji tsoron Allah wa kunu masu sadiqin, ku haɗa kai da waɗannan masu gaskiyan da ba sa ƙarya, wanda sun san gaskiyar mai tsada ce, za ta ja musu fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun gwammaci su faɗe ta koma me zai faru. Sun hau makami ne babban makamun sirri ne, wani babban makami ne cikin makamatu dini wanda yake na gaskiya. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Annabi sallallahu alaihi wasallam na hore ku da faɗin gaskiya da ku riko da gaskiya. Shi gaskiya in ka riƙe ta za ta ja maka duk aikin alkhairi da da baka yi zaka zo ka yi. Su kuma ayyukan alkhairi za su kai ka aljanna. Ya fa innal birra yahdi ila aljanna. In an ce birru, kaga Qur'ani ya ga me birru, laysa birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra, me birru, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fi riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga alaikum bisi'i ulaika alladhina sadaqu walakin albirra, a ƙarshe sai ce ulaika alladhina sadaqu alaikum bisi'i fa inna sidqa yahdi ila albirr ulaika humul muttaqun. To aka ce jama'an da suka yaƙi ma ku zo ku haɗa kai da su, kaga sun samu wani babban matsayi. So wannan kenan. A wannan yaƙi ne alaihi salatu wassalam yana tafiya, da ya zo wucewa ta diyar Samud, gidajen kafira Annabi Salihu ne Samudawa, ya ce wa sahabbai lalle la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum illa wa antum bakuna. Kar ku shiga garin ƙasar mutanen da suka fusata Allah, suka zalunci kansu, aka saukar musu da azaba, sai in kuna kuka. A wasu ruwaye ma fa illan tutsidu an tabku fatabaku, in kun kasa kuka ko kirkiran kuka ku yi. Da haka attabaki fillahi shi ma wato wani abu ne wanda ke na nuna imani. Kai ƙoƙarin kirkiran kuka ko baka ji dan ka nuna abin ya kai ayi kukan, ba wai yana cikin munafinci ko kirkira ba ne. A'a, ya zo fa illan tatsayu an takufa tabaku.
Attabaki kuma shine kirkiran kuka, ba kukan gaske ba, ƙoƙarin yin kukan. To wannan shine abin da yake akwai. Har yanzu ya gaya musu ruwan da kuka ɗiba a rijiyar Samudawan nan da abin kar ku yadda ku sha, saboda Allah ya fishi da su ya musu azaba, don haka ku zubar. Sai suka ce ya Rasulullahi, gashi har mun kwaɓa talge na abinci na waina da za mu. Yace ku ba dabbobinku. Daga nan ne malaman fiqh suka samu a hukunci, ashe abu in ya zama a shari'a ya haramta wa mutane, ana iya ba dabbobi su, don su dabbobi babu shari'a a kansu, ba haram ba halal a wurinsu, suna iya ci. Sai aka ba wa dabbobi ruwan da aka ɗebo ɗin, aka ba su kuma wannan wato gari na talge wanda aka kwaɓa suka ci maimakon a ba wa mutane, saboda annabi ya haramta ci alaihi salatu wassalam, kar kuma ya zubar ya zama an zubar da abinci, duk da in ya ce a zubar za a zubar, amma ya halatta ya ce a ba wa dabbobi, a yi abincin dabbobi da shi, aka wuce. To yana nuna tsoron zuwa inda fishin Allah yake, in ta kama sai an zo ma a fita da sauri, dan ya mutu ya ce ku gaggauta sauri ku fita daga nan wurin, tunda akwai fishin Allah, Allah ya taɓa fishi da mutanen wurin har ya musu azaba. To duk wannan shekara ta 9 ya faru. Kuma da aka ji yaƙin, kafirin da ya ji labari, shi sarkin Rom ya tambaya ya turo ne, ya ce aka ce a'a, ai da kansa ya zo, da kansa. Eh, wato ba kamar yadda suran su Zaidu dan Harisata da Jafaru ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Rawaha a bara ba, a yanzu wannan karan da kansa ya zo alayhi salatu wassalam, waɗanda suka yi shahada. Da aka wannan karan da ya ji da kansa ya zo sai ya ki fita. Aka ce me yasa? Ce wallahi annabi ne, in na yaƙe shi zai gama da ni, zai nasara a kaina, ba zai taɓa tunkarin wani Allah bai taimake shi kan wani ba. Da ga annabi sallallahu da ya murmushi ya ce maƙaryaci, to me ya hana shi imani inda ya yarda da haka? To hakan dai ya sani a ilmance annabi ne, amma imani bai shige shi ba. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, sun yaƙini a zuciyarsu da gaske ne, amma kuma suna jayayya suna musu saboda zalunci da girman kai. To irin na fir'aunan ne da mutanensa. To wannan kenan. Mun faɗi suratul tauba a shekarar ta sauka, mun gama da abin da aka faɗi a ciki. Sannan a hanya ana dawowa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa wa takallafa akharuna mimman azara Allah ta'ala fi qawlihi laysa ala dhafa wala ala marda. Wannan muka faɗi ɗazu kenan, waɗanda Allah ya yi wa uzuri su ma sun zauna a gida, raunana, marasa lafiya, guragu da makafi da sauransu. Su dama Allah ya ɗauke musu tafiya jihadi kuma suna da lada. Lokacin da ya cikin suratul nisa'i ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya musu la yastawi alqa'iduna minal mu'minina, da ayat ta sauka a la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala alqa'idina ajran azima darajatun minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurur rahim. Sadaqa Allahu al-azim. Haka ayat ta sauka da la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna, babu ghayr ulil darari. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya ta daidai, ya biya Abdullahi ibn Ummi Maktumin, makawan nan ladani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya shigo. Da ya ji an biya, aka ce har abada mujahidai ba za su yi daidai da waɗanda suka zauna gida ba su je jihadi ba. Masu jihadi da dukiyarsu da rayukansu, Allah ya fifita darajarsu ya ba su makami fiye da wanda suka zauna a gida, ba za su taɓa yin daidai ba. Yana shigowa ce ya Rasulullahi, ana darirul basar, ni gashi ba laifi na ba ne, ina da laluran ido ba na gani, ba zan iya zuwa jihadi ba saboda uzurin wannan. Take Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji uzurin wannan makahon, ya saukar da gaira ulid darar, take ita kadai iya wannan gaira ulid darar ta sauka, sai aka shigar da ita. Har suna cewa daidai lokacin kafan ma'aiki alaihi salatu wasallam yana kan kafan, wato yana daidai kan kafan shi zai da dan sabi, sai je kaman kafarsa ta ruguje saboda nauyin wahayi. Daidai iya dan wannan da ya sauka, annabi sallallahu alaihi wasallam aka rubuta ta la yasul qaiduna min ghayra ulid darar, baɗanda masu lalura wanda suke da uzuri, so su ne wannan laysa alad dafa wala alal marda. Wa fi qala nabi sallallahu alaihi wasallam, wayannan raunana da ba su jaki ba, a dalilin su ne annabi ya faɗa, wa huwa bi Tabuka, yana Tabuka, ya ce inna bil Madinati aqwaman Ma qata'na wadiyan wala shi'ban illa wa hum ma'ana fihi habasahum al'uzr. Yace a Madina akwai mutanen da muka baro a can, wallahi ba za mu yanke wani wadi, wani kwari ba, ko wani matafiya tsakanin duwatsu da duwatsu ba, shine shi'ib, face suna tare da mu, uzuri ne riƙe su. An yakhruja fihi wa zalika li khamsin khalawna min Rajab. Fitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan jihadi ya fita ranar Alhamis ne, dama ga al'adarsa yana son yin tafiya ranar Alhamis sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan sai mu riƙe kenan, mu ma mu so tafiya ranar Alhamis. Wa zalika li khamsin khalawna min Rajab, ranan 5 ga watan Rajab, hijira ta shekara 9. Wasakhlafa ala khassati wa man taraka Ali ibn Abi Talib. Ya bar akan keɓantattun mutanen shi da kuma wanda aka bari a gida, ya bar musu Ali ibn Abi Talib akan shine wato magajin gari kenan, shine mai riƙon gari Annabi sallallahu alaihi wasallam baina. Fa ayyarahu almunafiquna bitakhallufi, sai da aka bar shi Ali ibn Abi Talib ba tafi da shi ba, sai munafikai suka yi ta masa izgilanci, suna cewa wai ai shi ma ya zauna a gida bai je yaƙi ba, yana kanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana surukinsa da sauransu. Fa adraka annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali da ya ji wannan hankalinsa ya tashi, sai ya bar garin Madina ya nufi inda annabi, ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama ya riske shi. Fa akhbarahu, ya bashi labari. Fa qala ya ce atukallifani fin nisa'i was-sibyan, yanzu ya Rasulullah zaka tafi ka bar ni, ni ma yanzu zama cikin mukhallafuna bi maqadim khilafa rasulillahi, yanzu zaka tafi ka bar ni a cikin mata da yara ya Rasulullahi? Qala ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Sai abun ma ta zama lamban girma kuma, ya ce haba Aliyu, ba za ka yarda ka zama mu kamar yadda Haruna ya zama Musa ba, sai dai ni babu annabi a bayana. Radiyallahu ta'ala anhu. Wannan yana cikin manya manyan manaqib na Ali ibn Abi Talib. Wa madar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajhi falamma marra bil hijri diyar Thamud qala la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum an yusibakum ma asabahum illa wa antum bakina, illa an takunu bakina, illa an takunu bakina. Thumma qana rasahu asra as-sayr hatta wasala ila Tabuk. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da tafiya sai da ya zo diyar Thamud, nan Hijir, walaqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin wa atainahum ayatina fakanu anha ghafilin, fakanu anha mu'ridin, wa kanu yanhituna min al-jibali buyutan aminin fa akazatuhum as-sayhatu musbihin. To falamma mara bil hijri, da ya zo ya wuce nan Hijir, wato nan garin Samudawa, diyar Samud, sai ya ce wa sahabbansa kar ku shiga gidajen mutanen, wato garin mutanen da suka zalunci kansu kafirai. Yana cewa makaru wa makarna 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 fanzur kaifa kana inna damanna hukuman fatilka buyutu mukhawiyatan bima zalamu. To kar ku shiga gidajensu dan kada abin da ya same ku ya same su, sai fa in kuna kuka. Da ya zo wurin sai ya lulluɓe kansa alaihi salatu wassalam, wa asra as-saira, sannan kuma ya ƙara sauri a abin hawansa hatta wasala ila Tabuka, har ya isa Tabuka. Fa kama biya bid'a asharata lailatan, yayi kwanaki kaman 10 a nan Tabuka. Thumma raja ila al-madinati wa lam yalqa harban. Bayan ne ya dawo Madina ba tare da ya gamu da yaƙi ba. Za mu kwana nan insha Allah, sai mun sake dawowa wani makon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri daril azim. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.